Arewa Medium presents Na Ladidi.
Ba ni da aiki sai tunani, ki sani na ki nake. Ko duba ni baki kuma ni ƙaunar ki nake. Na ki gani, zo ki riƙe ni, kar ki bari ki sake. Masoyi bai gudun masoyi, ki sani kishin ki nake. Ina ƙaunar ki, kin ji Ladidi. Kin ji Ladidi, na ƙaunar ki, kin ji Ladidi. Ni ne na Ladidi, ina ƙaunar ki, kin ji Ladidi.
Wallahi kin ji yadda muka yi da shi fa.
Gaskiya kin kyauta. Yanzu na fara kallon ki a matsayin mace mai zuciyar mata. Amma da bana miki kallon mai zuciya irin tamu.
Akwai wuya zama haka fa, Zainab. Wallahi abin da na masa gani nake gaba ɗaya kamar na cika ma kaina wuƙa da kaina.
To ai da magani mai ɗaci ake kore ciwo mai zafi. Sannan da tsanani ake gyaran targaɗe. Idan baki haka ba haka zaki ta faman wahalar da kanki idan dai namiji ne.
Zainab, yadda na fahimci maza, dole suna buƙatar tsauri.
Wani namijin ko tsauri ke korarsa.
Idan nawa irin nasa ne ba?
Ba shine namijin da ke tsoron fuskantar tsauri daga gurin wacce yake so ba. Hakan na wahalar da shi.
Yanzu ina muka yi?
Mu je, mun kusa zuwa.
Mu je ko?
Yanzu malam, tun daga magani ka an so, shi kenan sai a zuba da cikin, kowa ya huta.
Me ke samun ki? A zubar da me? A zubar da ciki? Kun gwani magani.
Baba, me yasa?
Eh, ni na sa. A jefa ki a matsayi. Ba ita kenan ba? Da ke ba ki ta ba ki san abin da nake ba. Na san abin da nake.
A gaskiya baba, kana son a ci gaba da zagin da ake mana, a zage ni a zage ka? Baba, a zubar dan Allah.
Tunanin ki kenan. Eh, ni akwai dalili na. Ba safai ake samun mai irin wannan martaba a ce ya haɗa jinin taka da kai ka taɓe ba. Ba za ka taɓe ba. Yaron nan da ya maki cikin nan. Sunan shi wa? Ai, sunan akwai ɗan duk wani suna ka ji an ce ɗan ha an gama. An gama. Eh, su ke riƙe da ƙasar. Eh, ɗan sai ka ji sai ga kin ga misali. Bari ga miki bari babban a ƙasar nan, Dangote. Ya yake?
Haka ne.
Aka ce manajan gidan Dangote ne aka ce ya baki ciki, ni ba na warke ba. Ai cikin nan sai ya wata, sai ya shekara 3 bai fita ba. Mu je nan makandama mu kai ba. Mu je makandama, mu je wurin Mamuda. Dole ko zai ba mu wani. Kira ne kira hauka. Kira shirman banza shirman nan Allah cika ya aure ki, me ya samu, me muka samu? Wanda ke gani kaman buhu shirme ne. Ai dai kika ji dan an gama.
Kamar dai yadda ake cewa ɗan allo.
Kin gani? Kin gani kina mana wannan banza lokacin fa da buge ki ba. Na Allah banza. Ana mutum mutum aka ce dan amma mutum. Za ki ga mana wani magana, kina kawo mana magana wani dan allo. Dan allon banza, dan allon wofi.
To ai ni malam, abin naka na ga ya girma.
To haka muke so. Muna son abin ya girma sosai yadda za a yi. Kin ga wannan cikin ba a banza yake ba. Koro nake in buɗe baki in faɗa maki je ki kwashe ki tun abu bai yi nisa ba ki ɓara min da shirin da na yi. Ke ki ɓara min da shirin da na yi. Ke ce sha sha sha. Kuɗi da za ka samu ba kaɗan ba ne, cikin nan ba yanzu za a haife shi ba. Haihuwar wannan ban gaishe ba.
Ya malam, baka mata fatan alkhairi kuma cike shekara 3 a jikin ɗan adam ai ya zama bala'i. Ya zama bala'i, ya zaka daga kira mata shekara 3.
Ina ne ba shekaru? Ba ki da hankali. Ba ruwanki. Ke muna magana ba ruwanki. Ki samu mana baki. Ki ne samu mana baki, ba ruwanki da ni.
Kin ko san maganar da na zo mi da Osama?
A'a, sai kin faɗa.
Aure.
Allah, Zainab.
Na gaji. Duk wata dama da wani abu na riga na gama yi. Mun riga mun gama dama tsara komai cewa yana gama NYSC ɗin shi za mu yi aure.
Amma Zainab fa kin san halin ƙasar nan tana buƙatar lokaci mai tsawo kafin a samu aiki.
Na riga na tanadar masa komai, kar dai a ce kin manta waye baba.
Haka ne kuma. To Allah ya sa kai yayi butulci, kin san halin maza.
No, my Osama baya daga cikin waɗannan jerin.
Ke fa na lura da ke ba kya son a kushe Usaman nan. Saboda na ga yadda kike kashe ma namiji kuɗi. Especially wajen karatun shi da bautan ƙasan shi.
Za ki fara naki zuban. Mu je, mun kusa zuwa gidan, gashi can daga gefen dama.
Mu je, ai na san gidan malama ko?
An ce wai ya fita baya nan.
Ok, to ki kira wayarsa mana.
Idan yana da waya mai zai sa in siya masa wannan? Ɗazu da safe ma da wayan aro muka yi waya don wayan ta lalace.
Ok, shine kika siya mishi wata wayan?
Me yasa ba zan siya masa ba?
To, ni ban ce kar ki siya ba, amma yadda kika haddace shirin maza ne yake bani mamaki.
Kul, wannan mijina ne kuma muna son junanmu. Aure kawai ya rage mana, ba wata dalilin jinkiri.
An gama. Direba, da Allah mu je ko?
Hamza, Hamza. Ba dai ka daɗe kana jira na ba.
Wallahi ba ma jiran ne matsala ba, yanzu nan Zainab ta aiko.
Zainab? Amma baka same ta ba?
In same ta, in ce mata me, wadda ba ta son alaƙa tsakanina da kai.
To ai dole ai. Ai ta san duk duniya ba ɗan iska irin ka. Kai ne kaɗai kake lalata a cikin garin nan.
Lalata ka? Dama can kai lalataccen ne ai.
A hawar Allah. Kuma ta sani?
Ya za in sani?
Ai ni baka sani ba. Ka ja min asara wallahi. Na tabbata Zainab ta siya min wannan waya ne ta kawo min.
Kai. Mutumina, gaskiya kana cin kuɗin yarinyar nan. Wayaushe ne auren?
Aure kuma? Eh. Haba Alhaji. Ni nake tunanin Ladidi. Ni fa yanzu barin gaya ma gaskiya ba. Ladidi kawai nake tunani.
Wace Ladidin?
Ladidi ta ƙauye mana. Ai ni yanzu ba wacce nake tunani in ba Ladidi ba. Ba wai tunani irin wanda ake yi ba, wanda aka saba da shi ba. Wannan tunanin da ke cikin zuciya na special one ne. Bari ka ji. Wallahi I really miss that girl.
To Ladidi fa kake magana. To ita kuma Zainab ka yaya da ita?
Zainab? Eh to abin da na kasa fahimta kenan tun jiya nake tunanin wannan maganar naka.
Na Ladidi ikon Allah.
Na Ladidi da Nana dai.
Kamar ma ai na fi Ladidin ko?
Kai, kin fi Ladidi kuma, kin dai fi Ladidi birnin cewa.
Yanzu idan Allah da bata lokacin nan mu tafi mana.
Ba ni da aiki sai tunani, ki sani na ki nake. Ko duba ni baki kuma ni ƙaunar ki nake. Na ki gani zo ki riƙe ni, kar ki bari ki sake. Masoyi bai gudun masoyi, ki sani kishin ki nake. Ina ƙaunar ki kin ji Ladidi. Kin ji Ladidi, na ƙaunar ki kin ji Ladidi. Ni ne na Ladidi, ina ƙaunar ki kin ji Ladidi. Kin ji Ladidi, na ƙaunar ki kin ji Ladidi. Ni ne na Ladidi.
Kai, kai! Ka fasa. Nan ne wajen? To, zai zo ya same mu kenan ko?
Shiwa.
Shi wanda muka zo wajen shi mana.
Shi Jamilu Nafsan ɗin ne zai fito ya zo nan ya same ka?
To ai gani na mun fishewa ba sai zo ya same mu ba.
Kina ji Nana, sai fa kin saita wannan dan har yanzu wannan kawancin da dabbancin yana kan shi, na rantsi da Allah kuwa.
Ya an ji.
Na Ladidi kenan. Shi fa a rayuwa na duniya duk wanda ka zo neman wani alfarma a wajen shi dole ne sai ka girmama shi ko da ba komai.
To na gane.
Allah sa ka manta.
A ba zan manta ba.
Amin dai. Yanzu dai tunda muka ɗauko kai har muka zo masana'antarsa, me zai sa ba za mu shiga cikin mu tattauna ba?
Yake to gaskiya yanzu na fahimta, yanzu tunda dai mu muka zo neman abu wajen shi dole sai mun girmama shi kenan ko?
Ai ba ma shi kaɗai ba, duk wani babban mutum Yana da mahimmanci duk abin da ka zo nema in baka girmama wanda ka zo wajen shi ba da daraja, wallahi talla ba ka samu abin da kake so. Ka san ita rayuwa haƙuri take so da kuma ladabi da biyayya.
Yanzu to mu shiga ciki.
Ka fahimta sosai kenan. Shi ne ko?
Wallahi shi ne.
Na faɗa miki zai kira ki. Ɗauka za ki yi?
To ya zan yi?
Da Allah ki daure malama, ki daure ya kira ki so uku.
Kin san fa ina missing ɗinsu.
Ki dai ƙara daurewa da Allah.
Ok, ba damuwa.
To mu je.
Mu je.
Ɗawi su fito su ganki, ƙarshen kwalliya taka sannu abinki. Sarauniya yalli na nan gare ki, zinariya kowa na so ya ganki. Duk
Yanzu ba sai ki ce baki gane ni ba ko?
Ba ta zan ce ba zan gane ki ba, sister mai gida. So nawa kina zuwa nan kuma sai in ce ba zan gane ki ba?
Allah sarki. Sorry, afwan da Allah. Hello? Da Allah ina ɗan yin wani abu ne. Ina ofis ɗin yayana Jamilu Nafsu. Okay. Akwai sauran. Am da Allah ina yaji?
Sai dai wallahi ya ɗan fita.
Kwanaki 3 fa da suka wuce na sanar da shi za mu zo. To ina ya je haka ne?
Wallahi suna da wani ɗan mitin ne na wani sabon aiki da suke so su fara. Kuma shine jagoran aikin. Ku ɗan zauna sai na kira shi na je. In ya ɗauka sai na gaya mai cewa kun zo kuna jiran sa.
Ba damuwa.
Ladidi, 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 Ladidi.
Wai me yasa ba za ka rabu da ni ba ne? Ka fi girman ƙauyen nan, duk matan ƙauyen nan lallai lallai sai da ni za ka yi soyayya? Ka rabu da ni mana.
To ke kina kallon cewa duk ƙauyen nan akwai wata ƴa mace kyakkyawa irin ki ne? Sa'annan wata ƴa mace ce mai daraja kamar ki. Sa'annan wata ƴa mace ce wanda maza suke mata dandazo kamar ki.
Shi yasa kake tunanin idan ka same ni rayuwarka za ta inganta?
Ladidi, Ladidi, Ladidi. To in baki labari mana.
Ina sauraron ka.
Dole sai kin aure ni.
Dole?
Ƙwarai kuwa. Ke ba a gurin ki abu ne mai daraja. A ce mijin da ya aure ki, kafin ya aure ki sai da ya kashe-kashe kuma ya yi sare-sare, sa'annan ya same ki a mazaunin mata. Kin ga kuwa abu ne mai daraja.
A tunaninka kenan.
Yanzu haka ma da kike gani, kisa zan yi.
Kisa? Wa za ka kashe?
Wa zan kashe sama da Usama? Kar da ki manta, tantala tala nake haɗe yawu a kanki, amma haka na kawar gefe. Amma wannan ɗan matan haka yi tunkuɗar da ke, sa'an nan ya sa ki kallon sama, sannan ya tunkuɗa miki eya ne, sannan kina tunanin cewa an ɗaga masa ƙafa. Wallahi sai na kashe Usama. Wallahi sai na kashe Usama. Sai na kashe Usama wallahi.
Wai. Yar baba. Ya ki da haka ne? Me yasa miki?
Dan allo.
Dan allo.
Dan allo.
Ina ganin wannan yaro dai.
Wai shi dan allon nan ba zai ƙyale mutane su huta ba ne? Ba zai rabu da mutane ba ne wai?
Allah dai ba cikin nan lafiya.
Ba mai maganin dan allo irin Usama.
Kwarai kuwa baba.
A yaron kirki.
Amma ni tsoro na baba, tun da ya tafi bai waiwayo ba, bai kira ba.
Kai, wai ke me kika bai da aikin gidan Dangote ne? Manaja ne fa guda. Yana can kan ruwa, aiki suke da cikin ruwa da tudu tun nasu ne. Dutse ma suke saya dunkulalle a samu wani abu Faskari shi ya raba shi ya ragargaza shi. Kina nake wani magana.
Ai abin da ba za ku gane ba malam. Yadda kuke tutiya da wannan cikin, shi ba zai tutiya da wannan cikin shegen ba saboda zai zama mai abun kunya.
Kai mama.
Wa cikin shege? Wannan cikin shege? Har za ki ce wai yana kake alfahari da wani shi ba zai alfahari cikin shege ba? Ni za ki ga wannan magana?
Ai ni na daina yadda da ɗan yau. Saboda ka duba Ladidi ka gani. Ya ag me kai ta je ta ɗauko min wannan abun kunyan ta kawo min shi gida.
Baki sa abin da ke ba ke ba. Ke baki sa abin da ke ba. Hanya ne ya kai ta. Ko?
Hanya malam. Hanya fa ka ce hanyar da ka sa ta akai? A dole ka ce hanya ne. Mu dole kai tutiyan ba za ka zubar da ciki, kana tunanin za ka samu kuɗi da ciki. Dole ka ce ba za ka zubar ba mana.
Dan Allah muke yi saboda zubar da ciki haram ne.
A yanzu ba? Sanda kake hakiki ce a zubar na ce ba za a zubar ba, yanzu nake so a zubar ka ce ba za a zubar ba saboda kana tunanin za ka samu kuɗi? To ayi magani in tusa za ta hura wuta.
A yanzu baki kika yi ko kuwa da yake an ce bakin uwa yana saurin kama yaro. Wannan a sake bincike. Allah wallahi abu guda ɗaya zai sa ba zan kai ki ƙara ba da yake a gida kika haihu. Wallahi da asibiti ne in yarki ce shege niki wallahi ba yarki bace.
Sakatariya.
Na Isra.
Yi maza ki bani schedules ɗin na sabon aikin da oga ke shirin yi.
Okay.
Ga nafsin ya zo.
Kai mahaukaci, nafsin namiji ne, wannan mace ce.
Isra.
Na'am.
Su ma suna jiran oga ne.
A Nana.
Na ga da kika zo gaba ɗaya hankalinki baya tattare da ke, shi yasa na ga ko lura da ni biki ba.
Wallahi ban kula ba, na ɗauka a abokanan cinikayya ne suka zo. Oga yana meeting. Kuma kin ga za ku iya koyawa nan da awa 4 ma ba ku gan shi ba, kuma yanzu daga nan ma sabon location za mu je duba.
Akwai next time ai.
Zai dai fi, kun ga sai a sanar da shi kafin lokacin ya yi.
A ai ba sai an sanar da shi ba, mutane na ne fa.
To ba damuwa, zan sanar da shi dai kafin ku zo.
Ok, ba damuwa.
Ok to.
Yanzu yaya?
Zuwa zami mu dawo lokaci saboda yana wajen mitin ba zai samu ganin mu ba yanzu.
To ba sai bar aikin bai zo ga ƴan uwan shi?
Saboda kai mahaukaci ne, idan Ladi tana kwalliya in ka kira ta za ta zo ne ko a sai ta gama kwalliya?
Zan jira ta ko awa 100 za ta yi.
Shine ba za ka iya jiran aikin da zai haɗa ka da Ladidi ba?
Zan jira yanzu, zan jira. Zan jira. Za mu je mu dawo ko so 100.
Na Ladidi. Na Ladidi.
Na ɗan fim. Mahaukaci. Za ka zama mai riƙe mun takalmi.
Kai mahaukaci banka ne zai mata takalmi ta Allah mutum.
Ki gani zo ki riƙe ni kar ki bari ki sake.
Zainab, kin gan shi abin ne zan ce mishi.
Ba ce masa zaki bai, jin sa kawai zaki.
Ban gane ba.
Zai ganar da ke irin darajar da kika fara ƙirƙira a zuciyarsa ne.
Kamar yaya?
Ta yadda zaki gani yanzu, amma fa sai kin jure.
Ok, mu je.
Kin ji Ladidi, kin ji Ladidi, na ƙaunar ki kin ji Ladidi, ni ne na Ladidi.
Zainab. Sannu Zainab, ya gida?
Lafiya ƙalau.
Ban yi lalacewa da zaki mai da kirana ya zama irin kiran da kike mai da irin kiran samarin ki ba.
Samari kuma?
Ita ce magana da kika zaɓa ni a cikin wanda na zo da ita.
Ban san da me ka zo ba. Ok, ka zo ne ka duba ka ga ko bana nan kuma sai ka zo ka da ina nan?
Zai iya yiwuwa, saboda a cikin maganar naki ba ki sanar da ni kina tare da wancan garan ba ƙauyen ba.
Eh, yana da kulawa kuma ya san darajar mace. Wannan babban dalilin yasa dole in jawo shi a jikina.
Ya isa nan, idan tarayya da shi zai ci gaba da sa ki farin ciki. Shi kenan.
Me ya faru?
Kai, ba na faɗa ma kar na sake ganin ka da Nana ba?
Ni na manta da maganin ka kwata-kwata.
Ok, saboda ba ka ɗauki maganar na gaya ma da muhimmanci ba.
Saboda baka da muhimmancin da zan ɗau maganin ka da muhimmanci.
Dan Allah, dan Annabi ka yi haƙuri, dan Allah ka yi haƙuri, ka ji haƙuri dan Allah. Kaga kai baka kaɗa kanka da shi, kaga shi yadda yake, dan Allah ka yi haƙuri, dan Allah, dan Annabi.
Bani da aiki sai tunani, ki sani na ki nake. Ko duba ni baki kuma ni ƙaunar ki nake. Na ki gani zo ki riƙe ni, kar ki bari ki sake. Masoyi bai gudun masoyi, ki sani kishin ki nake. Ina ƙaunar ki, kin ji Ladidi. Kin ji Ladidi, na ƙaunar ki, kin ji Ladidi. Kin ji Ladidi, ina ƙaunar ki, kin ji Ladidi. Kin ji Ladidi, na ƙaunar ki, kin ji Ladidi. Ni ne na Ladidi. Da ki so ni kar da na koka, ki daure ki tanka akan ki na kwashi duka. Na kasa yin taka ga zuciya na ta saka, so ya sanya sarga ga hannuwa na kwana miƙa, ga suna miƙa. Ina ƙaunar ki, kin ji Ladidi. Kin ji Ladidi, na ƙaunar ki, kin ji Ladidi. Kin ji Ladidi, ina ƙaunar ki, kin ji Ladidi. Kin ji Ladidi, na ƙaunar ki, kin ji Ladidi. Ni ne na Ladidi. Ki za ki ba ni maganin ciwon da ke a zuciyata, ni ban biya ta ayarin taro idan na gansu mata. Dama ki ware lokacin da za na gan ki sahibata, da za ki ba ni tabbacin aure don Allah sahibata. Na rasa yadda zan yi, ina ta ƙari ƙayi, kuka akan kinayi, komai kike so zan yi, da kyau da za ki duba, da hankali yar baba, begen ki ban tsaya ba, ga gaibu ban sani ba, ko za ki zauna da ni, ko za ki ban magani, ko za ki rayu da ni, ko za ki zauna da ni. Ina ƙaunar ki, ina ƙaunar ki, ina ƙaunar ki, ina ƙaunar ki, ina ƙaunar ki.
Ji daɗin abincin kenan. Na ce miki wata ma tana na ranar nan da ta zo cin abincin kawai ta haɗiye da cokalin.
Ina son ka.
Eh?
Ina za ka?
Allah sarki bawan Allah, wallahi ya man tausayi.
Yanzu Hajiya.
Don haka kuma duk duniya a yanzu babu wanda zai iya raba mu.
Allah dai ya sa ki nuna masa kalan shedanci.
Maruf.
Gaida matan.
Zan zo gida da kaina na ɗauke ka.
Akwai miliyan 5 a bayan butun motar ta. Yadda za ina so a kawo min ita gida.
Allah ya kai mu wannan lokacin.
Daga ni sai ke sai ɗan ƙanin.
Dakata mana malam. Bibi da kai wani abu zai shiga tsakanin ba. Idan ma za ka karya alƙawari, ai ba sai dai a kicin ba malam. Sai ka bari in na je cikin ɗaki sai ka bi ni.
Ba shirya mai abin karyawa ba ne da safe?
Abincinsa yana nan, na tanada mai shi mai daɗi.
In dai abinci mai daɗi ne, na saba ci a wajenta, ta iya girki mai daɗi.
Sai a bashi kulawa da Allah yadda ya kamata.
Kwana biyun nan na san girkin da sai ya fi da daɗi.
Mene na hidiya ka? A bar mu, a bar mu ta yi mana. Ashe kai da mu iska.
Uban wace ma ita iska ce sai na ci.
Bar shi ta babu mana. Mu za mu tai ko kaya zai tafi?
A'a, kaya ne zai tafi.
To kaya na da kafa?
A'a, za mu je Union sai a sa a mota sai a tura can.
Menene muniyo?
Wallahi lokacin da kika ce min zaki aure.
To yanzu ya za a yi kenan?
Ka kwantar da hankalinka. Haƙurin sati 2 kawai za ka yi baka ganna ba.
Dan Allah daga sai yake?
Kana ganin kamar wasa ne ko?
Ni haka da a gayana nake ba.
Wani dare ne jemage bai gani ba.
Za su ci gaba da bibiyar rayuwarki.
Kai.
Oho. Uban kamaye.
Ba na so na mutu yanzu.
Saboda ba a da gurin zuwa, shi yasa idan aka shigo ba a so a fita. Nawa ta siya maka wannan wayar? Saboda dai na san baka da kuɗin siyanta.
Lalle yau zan tabbatar maki da ni jahili ne.
Alfaki mutum jiya ta zo.
Kai wani iri ne?
Waye Kamal?
Yayana ne mana.
Shi ya turo su fa.
Ina ta sallama, ina ta sallama.
Ka da wannan karamar muryar ta ka zaji dama dai kira na kai a waya shine zan san ka shigo.
Da Allah an ɗauko min jalabiya na zan je.
Ka ɗauko da kanka, ga sun ga ka ga nan ai.
Ke kuma me yake buƙata? Da Allah ban so wancan wawan ya san me ke faruwa dan Allah.
Garin leƙe-leƙen nan naka sai ka je ka leƙo abin da zai kashe.
Bikin hada.
Kin san abin da kika je kina yi? Alamu ne na masu ciki.
Ciki kuma?
Ciki kuma.
Kina tambaya na kina hauka?
Saurin da kake haka?
وأما الذين كفروا فيقولون ماذا أراد الله بهذا مثلا يضل به كثيرا ويهدي به كثيرا.
Baiwar Allah kenan.
Halimatu Sadiya kenan. Hajiya.
Yarinyar kirki kenan.
Gode ma Allah nake Sadiya.
Tattaunawan da muka yi da wannan yaro ne shine abin ya tsaya min a ƙahon zuci wallahi har mafarki nake da tattaunawa. Kin san dan wajen Alhaji Buba ne.
Alhaji Buba?
Alhaji Buba da ya tashi daga ƙauyen nan.
Amma ina bukatan ganin Alhaji Buba nan gida.
Da sauran rina a kaba.
In ban da abu na mutane kin taɓa ganin inda laifin wani shafi wani?
Ba gashi mu yanzu ya shafe mu ba.
Duk abin da za ka yi ka je ka yi, ai kana da kuɗi.
Wallahi duniyan nan ba abin da kuɗi ba yi.
Ka je ka sai mashi wata Aisha.
Ya kuka yi da ita?
Yanzu dai kina son mata. Gani nake kamar yarinyar tana aiki ne da umarnin iyayenta.
Aishan ce daban take wallahi.
To amma kuma idan su iyaye nata ba su shirya ba fa?
Tunda Allah ya mu ya mana arziki sai mu komai.
Ni ne wanda mahaifin Aisha ya masa alkawarin aura masa.
Ina maka murna samun mata ta gari.
Aisha.
Ai na ce ma ba komai, kaina ne ke ciwo.
Shi sa kika zo nan ki kalabe saboda kada mama ta ganki ta matsa miki sha magani ko?
To ai babu wani maganin da zai mata maganin wannan ciwon nata.
To wani irin hukunci ne?
A'a, je ka tambaye ta.
Ku tashi ku tafi. An yi gudun gara an faɗa zago.
Zagon komai kace kace ya kama maka kafafuwa.
Ai na ɗauka cewa Aisha ni zan aurar da ita.
Amma ban yadda ka aurar da ita ga Muktari ba.
Ni ban ga abin tada hankali ba.
Za a miƙa maka eh, barka da yaya.
Ina zaune kai ka miƙe tsaye, to buge ni.
Ke! Ina za ki?
Ai Allah yana so na sahabi.
Da ya maka me?
A bai ƙara haɗa mu da ita mana.
Yana tunani ko yanzu ina fama da soyayyarsa.